Ga kowane musulmi sai ka bashi wannan haƙƙin 'yan uwantaka.
Eh, wanda yake musulmi, akalla musulmai dai su san ka, wanda kuke hulɗa da su su san ka da wannan, amma ba hana ka ɗauki wani ka fifita a kansa ba. Ko a cikin family ɗinka ko a cikin menene ɗinka, irin wannan yan uwantaka kada na rage karatu ga al'umma ne gaba ɗaya yan uwa. Inda za a ji wa wani mutum rauni a yammacin duniya, muna gabacin duniya, ya kamata mu yi jungun jungun kamar mu aka raunata. Saboda mu aka taɓa. Duk inda abun da ya samu musulmi ya sami mu gaba ɗaya. Tun ana yin ta mutum ɗaya, to sai ka ƙara ga al'ummar musulmai. Kai ma ran da wani abu zai same ka, haka musulmai gaba ɗaya za su taru su ji ɗumi. To haka ake so. Kuma kaga yanzu ba haka yake ce abu na ƙone abu a ƙauye kaza, ba ruwan mu, Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sauƙaƙe. Wani mai ce su suka jawo kansu, ba an ce su yi kaza ba sun ƙi. Kai ma zai ja maka wata rana. Kai ma yadda ka faɗa musu haka, ran da abu zai same ka su ma haka za a ce kai ka jawo kanka, ai ga irin ta nan. Fa hal nastash'iruha? Yanzu ko muna jin irin wannan tunanin wannan yan uwantaka namu? Zaka ga musulunci haɗa mu, Allah Allah ake a rabu, kowa je kama nashi. Kaga har sallah shaf shaf ake so. Ana son ka zo wurin sallah shaf shaf shaf, kowa ya kama gabansa, ai ya sallami jama'a. Huɗubar mu ta shekaran jiya ko ta jiya ko da ta shekaran jiya ma'anawi. Shaf shaf ada'u ake a sallah, amma ba iqamatu salati ake ba ada. Mu sauke mu huta. Ko sallah abin da muke ta kenan. Mu yi sallah mu gama, kowa i gaba ke gama. Haka za ce sai ai liman a sallami jama'a. Shi zaman ya gundure shi. Ce a'a, ai malam, ka san masallatan da ake zuwa a sallami jama'an, ka tafi can. Can ma an kai sallah, sallah ta yi. Amma in ka je can ka roƙa mana Allah, mu ma Allah sa karɓi ta mu. Mu ma muna roƙa muku Allah, Allah karɓi ta. Amma ba ma shaf shaf. Za mu tsaya mu yi abin da Allah ta'ala ya sanar da mu. Saboda haka nan za ga ayyan goma daga ko'ina, duk inda mutum yake nan zai zo ya zama shi. Kaga mutum tun ƙarfe 10 ina zaune. 10 ina zaune. Ha, malam, ba fa za a yi sallah nan ƙarfe 1 bai ce na sani. Sallah ƙarfe 2 ma fa ba dole ne ba, wani lokaci sai a haka ce kai na sani, ni na zo na ne na sallar la'asar. Na zo ne in zauna kafin akwai abun da nake nema a yi sallah a gama, in nemi wuri in ƙara zama, akwai abun da nake nema sai bayan sallar la'asar, wani sai magariba. Yau Juma'a ce ita kaɗai na sallame ta. Sauran kwana 6 sun ishe ni. Abinda ban samu ba a kwana 6 ban samu yau Juma'a. Har yara muna son akwai mu zai zama mafi yawanci duk darussan mu mun soke su ranar Alhamis da Juma'a kawai a wasu mu su ma mu zo mu koya musu zama. Kamar yadda iyayenmu suka koya mana zama a masallaci. Hal nudrikum maqasidaha? Inna min maqasidil ukhuwa, daga manufan wannan yan uwantaka da ake ta magana ta musulunci, at-ta'awunu 'alal imani wal birri wat taqwa. Mu taru mu taimaki juna akan imani da Allah, akan da'a ga Allah, akan taqwa. Akan taqwa. Yau in kun duba da in muka yi sallar idi sai ka ga iske area nan duk mun cika ta. Wuri yayi mana kaɗan. To ai mu taru mu taimaki Allah akan taƙawa. Duk wani gida da aka ɗaga a gefen nan ya kamata mu cire kuɗi daga aljihunmu mu saye shi. In za ta kai mu sayar da gidajenmu, to mu sayar da gidajenmu. Don ‘yan uwanmu su samu wurin da za su bautata wa Allah, su yi fakin ɗin abubuwan hawansu a wadace. Su yi ta sallah a nan, su yi ta ibada a nan, mu kuma ana tura mana ladan muna lahira. Kana kwance a lahira sai dai ka ga lokaci ya yi, ka samu irin abin da ake samu, ka samu alert. Akawun ɗinka ka duba sai ka je an turo min kaza, gidan da muka saya ne. Shi ne result ɗin ya fito, ladan ibadodin da aka yi na sati. Tunda an ce ba ana gabatar da ayyukan ba Da ba sati ba ne ba, Litinin ko da Alhamis. Duk Alhamis za ka ji alat ne ko menene, kwai haƙuri ban iya kiran sunan abun ba. Sautin kuɗi sun shiga ciki. To alat. To duk Lahadi da Litinin za ka gani. Yanzu wanda yake da fulotansa in ya mutu da waɗanda suka taru suka saya, duk Litinin zai ga alat ɗin. Ga sauran aiki. Kada sai an je lahira mu ce wallahi da na sani ne zan iya sayan waɗannan gidaje in sa. Wanda kasa daga yanzu. Amma kada ka ji wannan karatun kasa ka je ka daɗa bincikawa, ka sake duba ayoyi, ka sake duba hadisai, za ka gani. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ka bi sharhin yadda sahabbai suka yi. Za ka dinga duk Litinin na faɗi ko? Alhamis haka na za gani abun da ka samu an dunkula an jeho ma ciki karanta. Misalin duniya, misalin lahira. Ai za ka yi mamakin sahabbai yadda suka yi imani. Abinda muka gani ya fi abin da suka gani. Tunda zamani ya suranta mana lahirar nan abu ne mai sauƙi. Amma a wancan lokacin imani da Allah ne kawai isa suka yadda. Amma yanzu kana da kuɗi an zuba maka Lagos sai ka gansu a nan. To wancan in aka zuba ma ladanka, tunda idan mutum ya mutu kaf kayansa ya tsaya cak, illa sadaqatun jariya. Wa hadha min sadaqatil jariya. Wanda kuka taru kuka yi, Allah ba azzalumi ne ba, zai kasa kowa kasan da ya zuba, za a kasa a ware masa daidai nasu daidai. Wani zai ga alaf ɗin nan da yawa, wani zai ga kaɗan. Bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Daidai irin yi da kai ita ce ibada muta'addiya. Wa tawasi bil haqqi was sabr. Wa idha khasira banu insanu, idan yan adam sun yi asara, tunda an ce wal asri innal insana lafi khusr. Ko insanun duniya kaf suna cikin asara. Fa ula'ika, amma wa'incan masu taimako akan juna ɗin can, at-ta'awunu humul faizu. Wannan su ne masu rabauta duniya su da lahirarsu. Wa thammata maqasadun akhar lil ukhuwa, kai akwai wata manufa ta yan uwantaka. La'alla mutane kila ko kunya ce take damun su ko kuma menene, mutum ce kana magana yan uwantaka, yan uwantaka, ai mun gane ce yan uwantaka nan babba ce ta wuce haka. Ala wa huwa al-isti'anatu bil ukhuwa, amfani da yan uwa. Duk mai yan uwa a duniya har yana kyautata masu, malam a duniya ma zai samu taimakon duniya. Ala nawa'ibi dahari, a bisa musibin zamani. Kai yanzu lokaci da za ka ga mutum ya shiga magana, ya shiga wani hali, a gundumo masa kuɗi. Irin wata bauta ake. Sai an sa abun magana a kusa kana jin sautin ana dukan babanku. Sautin kana jin sautin ihu da ake kana ji. Ya ɗauke ya ce to ka ji ko? To mun baka nan da kwana 2 ko ka kawo kuɗi ko mu kashe shi. Za ka ce ku kashe shi ɗin? Hai ba ka zama ɗa ba. Ko dai ka je ku mutu tare. Ko kuma wannan kuɗin in kana da su ka ɗauka ka karɓo babanka ko banza ya da aure ƙara nafila. In ya mutu daga nan ba wai ana tsoron mutuwa ne ba, ba cewa aka ce in ka mutu ka shiga aljanna ne ba. Haba malam, inda a ce mutum ya mutu zai shiga aljanna, ai yau ba zai kwana ba. Ka nemi wani abun ka tara kawai ka mutu. Ba ce aka ce in ka mutu za ka aljanna ba, ka mutu ba ka ajiye komai ba, me aka yi? Kana da bukatan ka zo ka daɗa ibada. Nawa'ibu dahari wa hajatu zamani wa awqatu shada'idi, ana buƙatar yan uwantaka a wannan lokacin din. Wa mimma ma'thuri an qaulul arifina, akwai daga abun da aka ruwaito mana na maganganun mutanen kirki bayin Allah. Inna nahtaju ila ikhwanil ishrati liwaqtil usrati. Muna da buƙatar yan uwa masu taimakawa zuwa lokacin wahala an ta zo. Ana ba a wanke gora ranar tafiya. Ba sai masifa ta same ka ba ka zo masallaci.
Jama'a, assalamu alaikum, wallahi ina son masallacin nan, wallahi ni ma ina tare da ku, gani na ne kawai ba kwa yi, muna buƙatar kaza. Ce a'a. Tun farko inda kai mutumin kirki ne, dangin kama da ba su barka ka zama haka ba. Wani mai waƙa yana magana kan yan uwa. Yace idza kana waddul mar'i laysa bi za'idin ala marhaban wa kaifa anta wa haluka. Wannan akwai abokin banza. Ina jin yanzu su suka fi yawa. Ko Mahmud Mangu. Idan soyayyen mutum ya zamo laisa bi za'idin, ba ta wuce marhaban. In ka je wajen ka ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, marhaban bikum, marhaban bikum, kaifa halukum. Hadha huwa al-ukhuwa? Kalla, hadha laysa bi ukhuwa. Marhaban kawai shine yan uwantaka. Wani barka da zuwa, kai kike tafi yanzu, masha Allah, san da zuwa, magana far far far, magana banza. In musifa ta same shi sai dai kai masa kuka. Wannan ba zama yan uwa ba, bai zama yan uwantaka ba. Walam yaku illa kashiran aw muhaddithan, babu wani abu gare shi illa ya ma murmushi. Shine kashiran aw muhaddithan, ko ya zauna a wurin ka kuni. Ina wata yan uwantaka da ake a zamani yanzu, idan kana son ka ziyarci mutum sai ka gaya masa zan kawo ma ziyara, ka ɗauko matarka da ƴaƴa da menene, shi ma ya shirya ran nan a dafa muku abinci, ku zauna ku ci, ku yi hira, yara su yi wasa, mene su a watse. Wannan ba shi ne ba. Je ka nemi kuɗi, shi ma i nemi kuɗi. Je ka gina rayuwa, i nemi rayuwa. Ran da masifa ta tasowa muwa ɗan uwanka, kai kuma a ran nan ka ce a'a, ina kuɗi za su yi magani? Eh, to ga su. A'a, masifa ta samu ɗan uwanka, menene ake nema? Ƙarfi zai yi magani, ƙarfi ake nema ko kuɗi? Aka ce ƙarfi ake nema, ce to an gama, gani. A nemo wani mu ƙara. Amma ni gani, in za mu mutu sai mun ɗauko wani. Wanda shine yan uwantaka. Wanda zai iya ba da rayuwarsa a kanka. Wanda zai iya ba da dukiyarsa a kanka. Wannan shine ɗan uwanka. Amma ba yan uwantaka marhaban marhaban lale ba. Yi me ya yan uwa, ya su goggo, ya su inna, ya su wacece, ya su baba. Fa uffil liwuddi. Ai Allah wadare da so, tir da soyayya wanda bata wuce ba illa zalika. Wannan ba soyayya ce ba. Ko ya zai mar shi ike nema ka taimaka masa, amma shi magana ya taimaka mana ba ya ka sai ba. Ko ya ɗauke kai shi bai ji ba, ko ya ɗauke kai shi bai gani ba. Wannan ba ɗan uwanka ne ba. Dole mutane ku sa ido ku ga waye ɗan uwanka, waye ba ɗan uwanka ba. Idan ran da ka shiga jarrabawa, to a lokacin za ka nemi ka san ƴan uwanka. Ka san masu maka kuka, ka san ƴan uwanka. Tunda mai maka kuka ba ɗan uwanka ne ba. Sai da ufa ɗalibu wal matlub. In ka shiga jarraba ne zaka ran da ka shiga matsatsi sosai, mai suna matsatsi, a nan zaka san waye ɗan uwanka.
Assalamu alaikum. Algatu malam, shi wancan muna iya ɗaukar shi fagen zumunci kenan.
Eh?
Na ce shi wancan shimfiɗar fuska.
Eh.
Na ce muna iya ɗaukar shi fagen zumunci, ya yi zumunci.
Ina fa zumunci yake? Ai wannan ba zumunci ba, ɗan uwa ne ba. Wannan zumunci inda bai wuce wannan ba. Wannan idan ana zaune ne irin wannan ɗan uwan wanda zai iya maka irin wa'annan, to shine in kai murmushi a fiska sa sadaka. Wancan sai dai kai masa kara, kai masa murmushi kai ma. Amma ɗan uwan haƙiƙa shine wanda dukiyarsa da kansa duk ɗaya kuke. Bai barin wani abu ya tsallako ya taɓa ka, sai dai taɓa tare. Yanzu ba rashin yan uwantaka ne janyo kana ji ana dukan maƙocinka sai ka ce in ka fito suna da bindiga. Amma da ɗan uwanka ne na hakika, ba bindiga ba, ko wuta suke da ita sai dai ku ƙone tare. In sun kashe wancan, wancan zai sha. Su mutane ne, su kai kowa mutane ne. Dole in sun kashe kuma za ku da wani. Ko a gidan ku su to ba su gani. Ba yan uwantaka. Kana ga sahabbanci yanzu wancan da muka yi magana wanda aka ce masa zo ka zaɓi mata na. Zo ka yi kaza, zo ka yi kaza, ya ce ba komai. Kana ga ɗayansa zai bar wani i mutu ba tare da ɗayan ba? Hayya ba Isa ba ka taɓa sahabi.
To malam, ina fitowa garo garo haka ko ina samun wata yaudara da zan yi don in bashe su?
Eh?
Ina iya fitowa garo garo ko ina samun wata yaudara zan yi don in bashe su miyagun.
Ka bashi.
In bashe su, ma'ana yadda zan samu ɗan uwana.
Wasu wancan a dama mana, ai wannan ko ba sai an faɗi ba.
Na'am.
Ba ko ba ka ji ba shugaban halitta gaba ɗaya. Ce alharbu khudu'a. Kalma ka batta iyanan ka mata sharhi. In za ka yi mata sharhi, ka nemi ɗan uwanka tsakaninka da shi ku biyu ko ku uku ko ku kaza. Amma irin wannan kalma ba a iya sharhin ta nan. Basarwa ai kawai abin da zai zo maka wurin alharbu khudu'a. Wannan ɗan uwa a san yadda za a yi. Duk abin da utita min quwwa tastamilu. Maƙiya Allah inda sun san in an taɓa mu abin da zai auku kenan, ai da ba su taɓa mu ba. Da ba su taɓa musulunci ba. In muka sako wannan muka ce gashi nan musulmi ne, je ka rayu a cikinsu, je ka yi, ba a taɓa mana shi. Shi kuma ya san inda muke. Je wancan gidan ne muka tura ka, je ka zauna a ciki. Muna nan a yi maka. Ai mu ma su ma mutane ne, suna da mutane, mu ma za mu yi musu. Yi zaman ka nan cikinsu kuma ka sa mana ido da kyau abin da ya shafi gidanmu. Ma'anawi gidan.
Na'am.
Wani dattijon ai ce mutane ce kai kasan nan daidai muke duk ɗaya ce, amma kowa ya san gidan uwan shi. Sai bari iya nan. Da yake irin abin da ya kamata ya ce kenan cikin dariya, wasa da dariya, koma gefe kowa tafi abin shi. Amma kowa ya gane. Sai da wanda ba ya gane ba. Fahal nuthamminu hadhihi al-maqasid lil ukhuwa? Shin wannan duk yan uwantaka da ake magana, kamar wani wanda ya tambaya da zo, mutum ɗaya ake magana. Kai da ɗan uwanka, kai da ɗan uwanka, kai da ɗan uwanka. To shin wannan yan uwantaka muna iya mayar da ita a dunkule? I wa yakunu al-akhu innama sadiqan fi zamanin raka'i wa shidda. Dan uwa na zama dan uwa lokacin wadata da tsanani. Shine dan uwanka. Kuna tare in akwai wadata, kuna tare in tsanani ya samu. Nasihan mushiran, ya faɗa masa gaskiya, ya yi masa ishara ga mafita. Wa fazi'an wa munqizan, ya firgita ya nuna masa, ya san yadda zai kuma sutalo shi daga inda ya shiga. Wa idza kana ikhwanu rakha'a kathira, in ya zan jama'an da ‘yan uwan wadata da yawa, fahum aqallu fi zaman shada'idi. Wannan ba ‘yan uwa ne ba, ba ‘yan uwa ba ne ba. Ala anna maqasid al-ukhuwa, manufan wannan ‘yan uwantaka ta tajawazul fard, ta wuce mutum ɗaya ila jama'a. Yau da ake duk musulmai haka suke a dunkule, malawa sai ta ba su. Iyakaci duk inda zaka ce to ni fa musulmi ne. Musulman nan da kake jin labari kaza, kake ji kaza, kake ji kaza, kuke ji kaza, ni ɗaya ne daga cikinsu. In ka taɓa ni su ka taɓa duka. Bal wa tasilu ila al-ummati muslima, lamari zai kai har al'umma ainihin ga bi asariha. Yan uwantakan ta fara daga ɗaya. Wa tilka allati abbara anha rasul, ita ce annabi ya fassara mana ita da cewar ainihin mathalul mu'minina fi tawaddihim, kwatankwacin mu'minai wajen ƙaunan junansu, wa tarahumihim wa ta'atufihim ka mathalil jasadil wahid, kaman jiki ɗaya ne. Duk abin da ya samu musulmi ya same mu gaba ɗaya. Idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Amma ba zai zama musulmi in yi abu ba, mu za mu tallata shi, mu za mu tozarta shi, wani abu ma ƙarya aka yanka masa, sai mu hau mu abin nan ɗinsa. Inna hadha al-maqsada lil ukhuwa, wannan manufa na yan uwantaka mazharun min mazahiri quwwatina, ita ce siffa daga siffofin ƙarfinmu, wa tarabutuna da haɗin kanmu, wa ta'awunina. Yan uwa musulmai, a gurguje, wa tilka Idza haqqaqnaha, wannan yan uwantakan da aka yi magana yadda kuka fahimta da ƙari akan haka, mughizatan li a'da'ina, tana ɓata maƙiyanmu. Yau ba abun da maƙiyanmu na haƙiƙa suka fi ƙi irin haɗin kanmu. Idan an turo masu bincikenmu, ba suna bincikenmu ne ina bindigoginmu ba, sun san ba mu da bindigogi, sun san ba mu da su. Amma abin da ke kawo su bincike su ga dawa-dawa ake ƙaunan juna su haɗa tsakaninmu. Ina inda jama'a suke dunkule akan bin Allah su fasa wannan jama'a, shi ake bincikawa. Amma don cewa su zo su nemi makami a cikin mu, sun san ba mu da shi. Sun fi kowa sanin ba mu da shi, don haka ba makami ake nema a cikinmu ba. A'a, haɗin kanmu ake nema a daddatsa shi. A daddatsa shi. Suna da asalibu na raba kanmu. Sai dai babu lokacin da za a faɗi, sai dai in ta ɗauro an aka ɗauko maganan rabe-rabe. Li'ada'ina. Ainihin murhibatan, wannan haɗin kan na firgitar da liƙuwar kufri, ƙarfin kafirci. Almutarabbisina bina, masu sa ido a kanmu. Innal muslima hina yansur akahu muslim, a musulmi duk lokacin da ya tashi yana taimakon ɗan uwansa musulmi, wa yash'iru bi alamihi, ya dinga jin raɗaɗin da ɗan uwansa musulmi ke ji, yuqawwi akahu. Ba ka da lafiya kaga wani na tunanin ciwon ka na kaza, kakan warke kafin warke wancan. Ganin yadda suke haba, wannan na son zai ba kaza, wannan na son zai dura ma kaza, wannan na ce kai na warke, ku haƙura haka, na warke, na warke. Wa yud'ifu min haibati a ada'ihi, na raunana kwarjinin maƙiya Allah. Wa yastajibu li da'wati nabiyhi, kuma ina amsa kiran manzonsa, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka har azzalumi. Ya za ka taimake shi? Ka hana masa zalunci. Mazalumu ko dama wannan a fili yake. Allah ka taimake mu. Na'am.
Akramakallah, idan na fahimci 'yan uwantaka na musulunci
Na'am.
ya fi na 'yan uwantaka na jini.
Ya fi ya haura ya tsallake.
Ai na jinin ma za ka ga kaman babu.
Na jini ma babu. Yana cewa ne abin da ke ce in muka fahimci yan uwantaka ta addini ta fi yan uwantaka ta jini. Sai yake cewa to ai yan uwantaka ta jini ma mun bar ta balle. Mutum na iya tasowa kowa yanzu rayuwar mu gaban kansa ke, ba wanda isa ba wani shawara. Ba wanda zai fito ce wane bar kaza ya bari. Sai ma ka shi ce ba ni ba ka. To ka ko ina za mu je? Shi isa ba ku ganin abubuwan mu duk sun wargaje, abubuwan mu sun yi baya, abubuwan mu ba maganan ci gaba abubuwan mu. In muna maganan ci gaba, da baki muka ci gaba. Da baki muka kan mun ci gaba, mun fi kowa ci gaba. Amma a aikace ba komai. Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, فيا أيها الإخوة المؤمنون، وهنا نعلم فضائل الأخوة وشيئا من مقاصدها، لا بد أن نعلم شيئا من حقوق الأخوة، ولا بد أن نسائل أنفسنا هل قمنا بها أو بمعظمها أم فرطنا فيها أم بمعظمها. إن من حقوق الأخوة إفشاء السلام، وكم لإفشاء السلام من أثر في مجتمع المسلمين. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعبدوا الرحمن وأطعموا الطعام وأفشوا السلام تدخلوا الجنان.
خير المتهاجرين من بدأ صاحبه بالسلام، وأبخل الناس من يبخل بالسلام. ومن حقوق الأخوة عيادة المريض، وليس يخفى ما فيها من المغنم، فضلا عن إيناس المريض والتسرية عنه. واتباع جنازة المسلم حق من حقوقه، وكذا تشميته إذا عطس وحمد الله. ونصرة المظلوم لها حقوق تشيع المحبة وتنشر التكافل وتعمم الخير وتوسع دائرة النصح، تسري وترفع الضيم. وما أروع خلق المسلم وهو يشارك أخاه في أفراحه ومسراته، ويشاركه في أتراحه، ويخفف من آلامه وأحزانه. نعم، إن دينا يجزي على الابتسامة في وجه المسلم ويعتبرها صدقة من الصدقات لدين عظيم. فكيف إذا فرج عنه كربة أو شاركه في نازلة أو نصره في مظلمة ظلمها؟ يا أخ الإسلام، لا تحقرن من المعروف شيئا، ولا تقصره على القريب وإن كان أولى، ولا على الحبيب وإن كانت النفس تميل إليه ميلا، ولكن احرص على نشر الخير والإحسان جهدك، ومن لم تستطع أن تقدم له عونا بمالك فبجاهك أو بحسن خطابك ولطف استقبالك. ولا تنسى الدعاء لإخوانك المسلمين، فهو لا يكلفك شيئا، بل يجيبك ملك ولك بمثل ما دعوت به. فلا تحرم نفسك وإخوانك من فضل الله، وقصد من وراء ذلك كله وجه الله. A gurguje, bayan salati, bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci wa ainihin manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, da roƙon Allah ya daɗa wa sahabbai daraja da tsira, Allah ka sa mu cikinsu don tsarkinka. ‘Yan uwa muminai, wahina na'lamu fada'ilul ukhuwa, lokacin da muke fahimtar tantance darajar ‘yan uwantakan nan da muke ta magana, wa shay'an min maqasidiha, da wani abu na manufofin ‘yan uwantakan, la budda an na'lama shay'an min huquqil ukhuwa. Dole mu san dan abu ko da kaɗan na haƙƙin ‘yan uwantakan nan. Wala budda an nusa'ila anfusana, dole mu tambayi kanmu, hal qumna biha? Wai kuwa muna tsayawa da haƙƙin ‘yan uwantakan nan? Yau mu daina maganan ‘yan uwa ba su yi mana ba, mu muna yi, shine babban matsala. Hal qumna biha aw bi mu'zamiha, ko mafi yawanta, am farratna fiha, am bi mu'zamiha, ko mun yi sakaci da ita ko mafi yawancinta. Inna min huquqil ukhuwa, daga cikin dai haƙƙin ‘yan uwantaka, sallama. Ya kamata ka yi sallama ɗan masallacinku da ba ɗan masallacinku ba, ɗan makarantanku ba ɗan makarantanku ba, dukka wannan ka ɗauke su ‘yan uwanka ne musulmai. Ku kuna nan, sauran suna wasu wurare. Min asari mujtama'il muslimina, labari ya tabbata daga Abdullahi, Allah ya daɗa masa yarda, yana cewa annabi ya ce: ibudur Rahman, ya jama'a, ku bauta wa mai rahama Allah, ku ciyar da abinci ga baƙi na garin ma suna fama da abin da suke fama da shi, ballantana baƙo wanda bai da kowa. Ka samu ɗan lokacin da ya kamata ana ɗan cire wani abu ana taimakawa da shi. Wa afshu salama, ku dinga sakin sallama, ku yi wa attajiri sallama da talaka, ko ku yi wa talaka sallama irin sallaman da kuke wa attajirai. In kun yi haka tadkhuluna aljinana. Ba a ce attajiri kaɗai za ka yi wa sallama ba. Inna khairal mutahajiraini, fiyayyun masu rikici da juna, wannan ya yi fushi, wancan ma ya yi fushi, wanda ya fi su wanda ya fara karewa yi sallama. Don wanka ya taso.
Ma kullum ɗauke kai ka je sallama, assalamu alaikum wani. Wanda ifi kowa rowa shine mai rowa da sallama. Sallama fa kawai, ba ce ku tsaya ku yi surutu ba, kawai ka da shi assalamu alaikum da sakin fiska. Daga cikin haƙoƙin yan uwantaka nan dubo mara lafiya. Malam, balle dubo lafiya da addini. Ma'ana dubo lafiya na wancan ma addini ne, amma yau a ce wasu ne a masallaci guda uku ko guda huɗu ko guda biyar sun zo su duba ka, kwana biyu ba su ganka a masallaci ba, an ce baka da lafiya, ya jiki? Ya fi abin da za su kawo ma. Yan masallaci sun san hadda ni. Eh, ba za mu bar wani wanda aka taɓa zuwa aka dubo shi ba yi magana. A'a, mun san kowa na jin daɗi ya ce maka ga tawaga daga masallaci sun zo su duba jikinka. Saboda kwana biyu ba a ganka a sahu ba, ko ba a ganka a layi ba, ko ba a ganka a karatun safe ba, ko ba a ganka a karatun tsakanin magariba da isha ba. Lafiya. Ko a ce Juma'a ta zo, an san kullum kana nan, ba a ganka ba, a bibiya a je a samu. Walaysa yakhfa ma fihi. Abun da ke cikin wannan ba ɓoye yake ba min al'ajari. Akwai lada, akwai riba ta duniya da ta lahira. Fallan an inasil maridi. Banda ka ɗauki kawarwa da marar lafiyan damuwa. Wa tasliyati anhu. Na uku ko daga ciki, raka gawa. Haƙƙun min huquqihi. Wani a cikin mu ya mutu, haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin mataccen mu je mu bashi zuwa, mu raka shi. Kuma in muka raka shi ɗin nan, ya kamata ko ya wajaba, ya kamata da ya wajaba mu tafi da juyayi. Ana ce wane ya mutu, to ya kamata mu je ƙofar gidansa can mu haɗa kai da gwiwa. In ma baka iya kuka ba, to ka koka. Amma ba za a je wajen janaza ba ka ga kaman ana cikin kasuwa. Ina wani lafiya, ina wani lafiya, wane ma an gaya masa. Kawai kowa ya je kawai jungun jungun. Haka za mu tafi jana'izar nan, mu je makabarta, kowane ne ya yi jungun jungun. Mu ba da dama yan uwansa sai kuka, in kuma so samu ne mu ma mu yi kuka a makabartar. Yau ku duba yadda jana'iza take. Idan babanka za a kai, kaman ka ce da Allah jama'a nan na yafe muku. Ni ban ga alaman kuna juyayin mutuwan ubana ba. Kaman wani buki kuka zo. Hakkinsa ne mu raka shi da juyayi, mu tsaya mu roƙi Allah ya bashi aljanna. Ji ina shufa'a alahu fa shafi'ina fihi, haka muke faɗi a kansa. Dunnan taron mu manzo ne muna neman Allah ka ba mu cetonsa. Allah ka taimake mu ka ba mu cetonsa, muna roƙa masa afuwarka. Wa kana tashmu wa kaza tashmitul, haka yin du'a'i wanda ya atishawa in ya ce alhamdulillah, hakkinsa ne. Haka taimakon wanda aka cuta, wanda duk aka danne masa haƙƙinsa, ya kamata mu yi ruwa mu yi tsaki. Ijabatu da'awa, amsa gayya. Wa bazalun nasiha, haka faɗin gaskiya, karɓan nasiha, ɗan uwanka ibaka maka nasiha son ka yake. Sai dai yan uwa, in za a yi nasiha nan a dinga yin ta ala basiratin, kada a je ana ma nasiha da siffofin wulaƙanta ka. Kullu dhalika min huquqil ukhuwati islamiyya. Innaha huququn, haƙoƙi ne, tushi'ul mahabba, yadda ka gansu ɗin nan suna sa ƙaunar juna. Wa tanshuru takaful, suna yaɗa taimakekeniya. Ba yadda za a yi wa'incan suna wani aiki nasu da ya shafi addininsu, mu mu koma baya-baya, kamar yadda mu ma muna yi su ma za su hauro. Duk inda wani abu ya taso mana za mu je mu yi shi lokaci guda. Wato ammimul khaira wato wasi'u da'iratan nashi, na faɗaɗa da'iran nasiha wa juna. Wa tarfa'u daima, da kawar da zalunci a tsakaninmu. Ma arwa khuluqal muslim, kai ya kyawun rayuwar musulmi. Wa huwa yushariku akahu, yana musharaka da ɗan uwansa fi afrahihi, murnan shi, wa masarratihi, abu masarratihi, wa yusharikuhu fi atrahihi, yana musharaka da shi wajen in bala'i ya same shi.
Bakin cikinsa wa yukhaffifu min alamihi wa hazanihi. Gaskiya ne, inna dinan malan addinin musulunci addinin da yake sakawa murmushi. Wa ya atabiruha sadaka. Musulunci ba addini ne yana ƙirga murmushinka ga ɗan uwanka, zai baka lada akan murmushi. Malam, me ya zaton ka ka taimaki musulmi? Ka sadu da shi fa kawai, ka sadu da shi, assalamu alaikum, da murmushi da yi masa kallon darajantawa, lada za a baka. Fa kaifa idza farraja anhu kurba? Yaya in ka same shi a matsatsi ka fitar da shi? Za a ce kawai min babi aula. Aw sharakahu fi nazila, ko wata musifa ta same shi kai musharaka da shi. Aw nasarahu fi mazlamatin zulimaha. A gurguje yan uwa musulmai, a ƙarshe mutum kada ya raina waɗannan ƙanana ƙananan ayyuka na alkhairi. Kamar yadda muke zunubai ba ƙaƙƙautawa, yasa aka kawo mana ga kayan lada ƙanana ƙanana ga sunan. Wala tuqassirhu alal qaribi. Yan uwantakan nan kakka keɓe shi kan ɗan uwa na jini kawai, kamar yadda wani ɗan uwa ɗazu ke magana. Wa in kana aula, ko da ya fi cancanta. Wala alal habibi, kada ka tsare wannan kyautata ga masoyi kaɗai, wa in kana nafsu tamilu ilaihi maila, ko da rai tana karkata gare shi. Walakin hiras, kayi kwaɗayi ala nashril khairi, yaɗa alheri, wal ihsani juhudaka. Wa man lam tastati an tuqaddima lahu aunan, wanda kaga ba za ka iya taimakonsa da aljihunka ba, bi malika fa bi jahika, kai amfani da alfarmanka. Yaro ya tashi kaka kaka, yayi ma kaza, yayi ma kaza, to kai da me za ka taimake shi? Ka taimake shi da shekarunka. Shekarunka akwai inda za a yi zai yi magana ce yaro ne bai da kan gado, ka ce a'a, ba yaro ba ne ba, ni ne baban shi. Wannan yaron koyi masa, ka taimake shi da malfarmarka. Au bi husni khitabika, ko da kyakkyawan maganarka gare shi. Wa lutfi istiqbalika. Wala tansa du'a, kada ka manta yin du'a'i li ikhwanika, ga yan uwanka musulmai. Ka roƙa musu Allah, ka nemi Allah ya ba su. Fa huwa la yukallifuka shay'an. Kai wa yan uwanka du'a'i ai bai dora ma ba abun da kake kashewa, kyauta ne. Bal yujibuka malakun, inda duk ka roƙi alheri wa yan uwa musulmai, mala'ika na amsa maka, yana cewa walaka mithluha ma da'auta bihi. Duk du'a'in da kai, ya Allah ka taimaki al'umman musulmai, mala'ika na cewa kai ma Allah ya taimake ka khasa a rayuwanka. Fala tuharrim nafsaka, kada ka hana wa rayuwanka wa ikhwanaka min fadlillahi. Wa qasad min wara'i dhalika kullihi wajh Allah. Duka wannan kana mai neman yadda Allah, ba don mutane su yi magana ba. Allahumma jma'a shamlana wa alif baina qulubina واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارزقنا الاستقامة على دينك واتباع سنة سيد المرسلين. وصل اللهم وسلم وبارك على.